أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A karatunmu na yau shine abin da ya shafi fasarar mafalkin alfadari, wanda a wajen malaman fasarar mafalki ilimi na ɗabi'a ta dabbobi yana da tasiri sosai. Sai an san ɗabi'ar dabbobi, an san yanayin zamantakewarsu da lokacin haihuwarsu da kuma alaƙarsu da juna, sannan a samu tawili na fasarar mafalkin ɗaya daga cikin dabbobin da aka gani. Wanda za mu tattauna a kai shine alfadari. Kamar wadda su malaman fasarar mafalki suka tafi cewa mafalkin alfadari yana nuna cewa tafiya wani lokaci, wani lokaci kuma yana nuna cewa wata mace ce wadda yake ba ta haihuwa, wani lokaci kuma yana nuna cewa wani yaro ne ɗaya na zina wanda ba a same shi ta hanyar aure ba, kuma wani lokaci yana nuna tafiya aikin hajji. To sai dai su malaman fassara mafalki suka ce duk ta yadda za a rarrabe a iya fahimta, idan aka gane shi nan yana nuna cewa tafiya ce, idan aka gane shi kuma yana nuna cewa hajji ne, duka dai ya ta'allaka ga shi wanda yake yin mafalkin. Misali ga abin da yake nuna cewa tafiya ce, a su malaman fassara mafalki sun dogara ga nassi na Alkur'ani da Allah madaukakin sarki yake magana cewa wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, wato da ɗauki da jaki da alfadari dukkan su Ubangiji ya ce mun halitta muku su ne litarkabuha, domin ku hau, wa zina, ku yi kawa. To wannan sai suka ce wani lokaci da aka yi mafalkin shi yana nuna tafiya ce. To lokacin da yake nuna tafiya ce, idan mutum ya mafalkin ya hau alfadari amma ya huskanci yamma ko arewa ko kudu, yana tafiya da shi yamma ko arewa ko kudu, to yana nuna cewa tafiya ce zuwa wani wuri. Amma kuma idan ya ga ya hau alfadarin ya fuskanci gabas, shi ko tahiya ce wajen aikin hajji. To haka nan kuma suka ce wanda yake yana magana aure, kamar yana so ya auri wata mata, ana cikin maganar sai ya mafalkin gashi ya hau alfadari ko kuma ya mallake shi ga hannun shi sai da ya da shi, to yana nuna cewa armen wata mace ce wadda yake ba ta haihuwa. Sannan wani lokaci kuma sun ce yana nuna ɗan zina ne. Idan aka gani alfadari yana nuna ɗan zina, dalilin su ko a cikin ɗabi'un dabbobin shi alfadari uban shi ba jinsin shi ba cikin jinsin su ake samu ba. Misali a ce rago shi barbara akuya, to haka suke su ga jinsin suna alfadari. Shi yasa sai suka ce to in an ka gane shi wai ɗa ne wanda yake ba na halal ba, kamar ɗan zina. Kuma wani lokaci suka ce in an ka gane shi yana nuna cewa kamar bawa ne wanda yake mai mafalkin ta hanya shi ce za a iya gano wane ne daga ciki. Sannan suka ce amma shi alfadari na Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mai mulki, misali wanda yake mulki sai ya mafalkin alfadari ya hau, a ce mai wanga alfadari ne, ko kuma ya ga alfadari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana nuna samun ɗaukaka ga shi wannan mai mulkin da kuma samun girma da kuma samun arziki mai yawa.